Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne a kayan wai shin ya halatta mutum ya halarci gurin da abin nan na birthday?
Birthday ma'ana irin bikin nan da ake yi na zamani na murnar zagayowar ranar haihuwar mutum.
Na'am na'am.
Farko dai tukunna da yawa daga cikin waɗanda aka ce an haifi mutum ɗin a ranar ba gaskiya ba ne ba. Yanzu irin dattijan 'yan bokon nan da ɗan shekara 70, 60 wanda ina ake da tabbacin wannan ranar aka haife shi, mai yiwuwa irin su ma iyayensa da ƙyar aka kama shi aka shigar da shi boko.
Boko.
Ƙarshe ma wani bature ne ko wani malami kawai ya rubuta cewa an haife shi ranar 1 ga watan Yuli, shi kenan daga nan sai ringa tutiya da shi.
Ya ci gaba da
Ba tabbas ba ne ba. Ma'ana kaga galibi abu ne wanda yake ba tabbas ba.
haka ne.
Kai kuma ko da ma tabbas, ba wai rashin tabbas ɗin sa ne ya saka shi ya zamto laifi ba. A'a, ko da ma tabbas ne a ranar aka haife shi, ina ne aka ce idan ranar mutum ta zagayo ta haihuwa ya yi biki? Ta Annabi sallallahu alaihi wasallama bikin maulidi ma muke cewa wannan abun ba daidai ba ne ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi ba, malamai Imamu Maliku da Shafi'i da Ahmadu ibn Hanbal da Imam Abu Hanifa, manya-manyan limaman nan guda huɗu ba su yi ba.
Na'am.
Wani abu ne da aka kirkire shi a shekara ta 300 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan in muka ce na manzon Allah laifi ne, ina kuma na ɗaiɗaikun mutane.
Na mutum da kuma. Gaskiya ne.
Wani zai ce mana ai wani abu ne shi wanda bai da alaka da addini, kawai biki ne ake yi don awana. To wani lokaci akwai tsoro, akwai tsokana. Za a ka ga yanda ake cikin halin talauci, yanda mutane suke buƙatar abinci, yanda jama'a suke buƙatar a agaza musu. Kai kuma ka zo kana kashe miliyoyin nerori haka kawai a haɗu a yi rawa, a kira mawaƙa, a yi baɗala, a yi fitsara, a yi alfasha. Malam, wasu daga cikin shugabanni ba su san fa wato yanda talakawa suke kallon su ba.
Gaskiya.
Wasu daga cikinsu ba su ma san irin rayuwar da wasu suke ciki ba. Inda sun sani wani abun ma zai sa su ji kunyar yin wasu abubuwan saboda tausayi da ya kana da ya kamata irin na idan Allah ya hore maka ko ba za ka ce kawai kai ta ƙafafa ba, kamata ya yi kai ma ka zamto kana ɗan ƙanƙan da kai da haka haka haka.
Gaskiya.
Allah da ya san wani ya dafi wani, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Amma kai da Allah ya sa kai sama, kai sama sai ka ɗan ringa mai da kanka ƙasa, sai ka ga ya rage hasada. Balle uwa uba wannan abin ɗungurungum ai koyi ne da ɗabi'a da halayya irin ta Yahudawa.
Gaskiya.
Manzo Allah ke cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane yana tare da su. Saboda haka ba ɗabi'ar musulmai ba ne ba, ba ɗabi'ar Hausawa ba ne ba, abu ne kawai na wato Turawan yamma wanda kuma ba wani abin da zai ƙara maka la a tattalin arzikinka wala a mutuncinka a cikin mutane wala a lafiyarka, kuma ka kashe dukiya mai tarin yawa a banza.
Na'am. Gaskiya ne.
So bai kamata musulmi ya dinga kutsa kansa wannan abu. Wallahi idan muka ga wasu manya sun yi irin wannan abun sai ka ji wani irin ɗar kamar yana rayuwa ne a wajen al'ummarsa.
Haka ne.
Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Ko wani darasin malam da ya yi, Malam Sani Rijiyar Lemo. Ya ce to kwananka ake ragewa, kai kuma kana bikin.
Kai kuma kana murna. Daqati qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani.
Allahu akbar.
Bugawar zuciyar kama da ta fita ta ce ɗar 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 ɗar, raguwa take.
Raguwa take ji.
Kamata ya ka ringa jin cewa kullum ƙara tafiya zuwa kabari kake, kai kuma kana kake ƙara gwada murna.
La hawla wala. Kai kuma kana murna wai ya ragu. Astaghfirullah.
Ka san wasu in suka kai irin wannan magana suka ga kai ba gidaje ne, baka san ina ka sa gaba a duniya ba. Tun mu yadda mu mutu a irin wannan gidajen da yake cikin sa babu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da irin wannan wato girma abuna an girma amma kuma a ɗabi'u da halayya ba su girma ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Wallahu ta'ala alam.
Sai
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.